Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa, kafin labaran namu ya ci gaba, idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa minista mai kula da harkokin lafiya, wato Mejo Hamza Hakimi, ya kai wata ziyara ga asibitoci guda biyu a jihar Dosso. Wannan ziyara ya yi ta ne domin ganewa idonsa wasu ayyuka da ake yi a cikin asibitocin na jihar, wadda ya ziyarci babban asibitin da ke jihar, inda ya je ya iske wasu gine-gine da ake gudanarwa da kuma kayan aiki da ake shirin kawowa a asibitocin, inda ya ziyarci gine-ginen kuma ya yaba da yanayin yadda ake tafiyar da wannan gine-gine da kuma ɗakuna da ya ziyarta wanda ake renovating nasu, wato ake musu gyararraki. Aiki dai ya ci gaba da bunƙasa, inda suka zagaya wurare da dama da dama a cikin asibitin, inda kuma daga suka gama da babban asibitin suka tafi wani asibitin da ke cikin jiha, wanda suka shi ma ziyarce shi, wanda shi ma ake yi mishi wasu gyare-gyare da sababbin gine-gine. Wannan ziyara tashi ya bayyana ta a matsayin wani yunƙuri na samar da ci gaba a harkar kiwon lafiya da samar da kayayyakin aiki, kamar yadda muka ji cewa a babban asibitin da ya kai wa ziyara akwai kayan aiki wanda aka riga aka kawo su, a yanzu ana jiran kawai a gama wannan gine-gine ne sai a sanya su a cikin gine-ginen da aka gudanar. Babban jami'i a asibitin da babban asibitin da ke jihar ya yi bayanai dangane da wannan ziyara da ya kawo musu, inda ya gode ma wannan minista don wannan ziyara da ya kawo musu, sannan kuma ya yaba ma jagoran ceton ƙasa, wato General Abdurrahman Tchiani, da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine na wannan ayyuka da suke gudanarwa domin 'yan ƙasa. Ya ce wannan gwaggwaɓan ci gaba ne da aka samu a wannan lokaci, don haka yana taya su da addu'a Allah ya riƙa musu, Allah ya taimaki wannan mulki. Ya kuma gode sosai, inda ya ce a miƙa masa godiyansa ga shugaban ƙasa da Prime Minister.